Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan wato taguwar Allah ce zuwa gare ku a matsayin aya, fadharuha ta'kul fi ardillah, ku barta ta ci a cikin wato ƙasar Allah, wala tamassuha bisu, kuma kar ku shafe ta da wata cuta. Da wannan aya waɗansu suke yin istidlali da istishhadi akan cewa wannan hali da ake ciki yanzu a Najeriya da ake ƙoƙarin yaƙarsa daga ɓangaren hukumomi, wanda kuma ya daɗe yana cin tuwo a ƙwarya wa mutane da yawa da al'umman musulmi da kuma wato gwamnatoci, dangane da matsala ta bara da roƙo da aka san al'ummarmu, musamman kuma al'ummar Hausawa ta Arewa, Hausa Fulani suke yi. Wannan ɗabi'a ɗin sai waɗansu suke cewa ta halatta saboda wannan aya. Menene dalili? Shine Allah ya ce taguwar Allah ce, a barta ta ci daga arzikin Allah. Don haka su ma almajirai masu bara ko kuma mutane masu roƙon mutane, su ma duka a bar su, su ma kamar taguwar Allah ce, a bar su su ci daga arzikin Allah. To shin wannan aya ta dace a yi istishhadi da ita akan maganan roƙo? Akwai amsa akan wannan ta fuskoki har guda 12 da ni nake gani cewa wannan aya ko kaɗan ba ta dace a yi istishhadi da ita ba akan wannan magana ta matsalar barace-barace da ta zama ruwan dare a cikin al'ummarmu. Dalili na farko shine wannan aya yin istidlali da ita ana yi ne akan maganar roƙon, ba akan maganar karatu ba. Ba ma da matsala akan karatu da koyon karatun Alƙur'ani. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar a wurare da yawa akan a koyi karatun Alƙur'ani. Idan ana magana akan almajiranci da koyon karatu ne, wannan kan gaba dai gaba dai, saboda ayoyi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun gaskata hakan. To ko su ma masu istishhadi da wannan aya ba suna yi akan karatun Alƙur'anin ba ne, suna yi ne akan baran, saboda cewa da aka yi a barta ta ci daga arzikin Allah. Inda akan karatu ne sai mu ce dama ba ta yi magana akan karatu ba ta ko kusa ko ta nesa, ta yi magana dai akan cin abinci daga arzikin Allah. To akan wannan ne suke istidlali da shi akan cewa su ma masu bara suna ci ne daga arzikin Allah. To idan kuwa ana magana akan cin arzikin Allah ne, nan ma sai mu ce wannan ayar bata zama dalili akan wannan ba. Domin dalili akan haka, raddi na fuska ta biyu bayan ta farko da cewa al'ayatu la tatatarraqu ila ta'allumil Qur'an, ba ta magana akan koyon karatun Qur'ani ta ko ta ina. In ma za a yi magana da ita sai dai a kawo ta da fuskan maganan bara, amma akan maganan bara ma bata nuna shi ba a cikin tafsirin da dukkan muka taba ji na at-tafsiru bil ma'thur ko at-tafsiru bil riwaya. Babu wani daga cikin magabata da ya taba cewa wannan ayar tana magana akan roƙo ko bara. Idan kuma akwai, muna jira dan Allah, muna bin bashi, ko fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko wani cikin sahabbai, ko wani cikin tabi'ai, ko wani cikin manya-manyan malaman tafsiri magabata da ya taba fassara wannan aya da cewa tana nuna cewa ya halatta a yi bara da roƙo. In akwai, muna nema. Dalili na uku shine ita wato in an yi istishhadi da ita akan at-tafsiru bid-diraya ba na riwaya ba, akan mutum ya yi ƙoƙari da ijtihadinsa ya ga aya kaza ta dace da abu kaza, to wannan ma ya zama istinbatun fasid wa ta'wilun batil wa qiyasun ma'al farik. Wannan bai dace da wannan maganar ba, saboda ayar babu inda ta yi magana akan roƙo, babu inda ta yi magana akan bara, babu kuma inda ta yi magana akan abin da suke faɗa. Ta dai yi magana akan raƙumi ko kuma taguwa, akan cewa ta ci daga arzikin Allah a bayan ƙasa. Fuska ta uku, a fuska ta huɗu ita ce, ita wannan taguwar da ake magana aya ce daga wurin Allah ta musamman, wadda kuma ta bambanta da halin masu roƙo masu bara a yanzu. Masu yin bara a yanzu ba ayar Allah ba ce. Masu yin bara a yanzu kamar wato wata matsala ce ta kawo a cikin al'umma, ba aya ba ce ta Allah. Ita ko wannan taguwar bai kamata a yi kiyasi da ita ba, domin ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya, ita aya ce daga wurin Allah. Fiska ta biyar ita ce wannan raƙumin Ya zo ne bayan an nemi zuwansa, ko wannan taguwar neman ta aka yi, mutane ne suka ce, suka yi ƙalubale, suka ce a zo da ita. Sha suka yi kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin suratul Shu'ara, ma anta illa basharun mithluna fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqin. Su kuma waɗannan ba neman su aka yi ba, su ne suka bullo da kansu, ba cewa al'umma suka yi suna son su ba, ballantana a ce ana so ta dace da wannan aya ta wannan raƙumi. Fuska ta shida ita ce wannan aya ta raƙumi tana magana ne fa akan Annabi Salihu da shi da arna, yana magana da su suka ce a kawo ta. Mu kuma sannan ita kuma dabba ce. Ta ya za ka yi kiyasin dabba da bayin Allah waɗanda suke masu karatun Ƙur'ani? Ta ya kuma za ka yi kiyasin mu al'umman musulmi da waɗancan mutane arna waɗanda su suka nemi ta zo, da ake ce musu fadharuha ta'kul fi ardillah? Waɗancan arna ne, mu kuma musulmi ne. Sannan waɗanda ake magana a kansu wato bayin Allah ne masu ƙoƙarin karatun Alƙur'ani, wannan ita kuma dabba ce, don haka kiyasin bai haɗu ba. Fuska ta bakwai ita ce wannan taguwa ita tana da daraja da ɗaukaka, kuma da darajarta da sharaf ɗinta ta zo, shi yasa ma Allah ya jingina ta ga kansa, ya ce naqatullah. Malamai kuma suna cewa duk abin da Allah ya jingina shi ga kansa dalilun ne ala sharaf, dalili ne na ɗaukaka. Su kuma waɗannan kowa ya sani cewa in mutum ya gansu baya ganin ɗaukaka, baya ganin girma, sai dai a rinka ganin alama ta ƙasƙanci da kuma rashin aji na al'umman musulmi. Don haka bai kamata a haɗa shi da wancan taguwar ba. Sannan dalili na takwas shine wato ita wannan raƙumar, ita wannan taguwar wato bata taɓa yin roƙo ba, bata taɓa yin kuma bara ba. Cewa aka yi fadharuha ta'kul fi ardillah, Allah maɗaukakin sarki ya riga ya yanke mata abincinta ita. Allah ya saukar mata don cewa Allah ya yi wa nabbihum annal ma'a qismatun bainahum, an riga an raba musu akwai nata. Sannan Allah ya ce lakum shirbun, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, tana da nata wanda Allah ya yanke mata. Su kuma waɗannan iyayensu sun bar su basa da wani kason da aka ajiye musu, don haka bai kamata a haɗa su da wannan taguwa ba. Sannan dalili na tara shine su waɗannan mutanen Allah bai ce musu su bata sadaka ba. Ku kuma yanzu kuna magana akan a bar su su tafi kuma a ci gaba da ba su sadaka. Ita ko wannan taguwa bata da alaka da su, domin Allah bai ce a bata ba, ce aka yi fadharuha, ku barta, ta'kul fi ardillah, ta je ta yi kiwo ta ci a ƙasar Allah. Ya za ku yi kiyasi da waɗanda ku kuke cewa su je suna bara ana ba su? Sannan dalili na 10 shine ita wannan taguwar Allah ce duk wanda ya taɓa ta ya taɓa masifa. Wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun qarib ko azabun alim, azaba mai raɗaɗi zai taba ku, zai shafe ku in kun taɓa ta, kuma azaban ma na kusa kusa. Amma ya saba da abin da muke gani akan masu roƙo a yanzu, musamman ƙananan yara da iyayensu ba su kula da su ba, suke barin su da sunan karatun Alƙur'ani su je su wofantar da su akan tituna. Muna gani yadda suke cutuwa. Na sha samun labari a Kano na inda zaka samu irin waɗannan masu satan mutane sun sace irin waɗannan yara, ko kuma waɗansu suna abusing ɗin irin waɗannan yara su kai su inda bai dace ba. Sannan yaran nan ana wahal da su, wasu su je a zage su, a ƙi ba su abinci, waɗansu kuma su wuni garin neman karatun, karatun kuma ba su zo sun yi karatun ba, kuma suna ta yawo garin neman abin da za su ci. Wanda wannan cuta ake yi ga yaran. Ya kamata a ce iyayensu sun kula da abin da za su ci, ba kawai su bar su a hannun malamansu sagaga ba tare da sun san menene nauyinsu ba bayan Allah ya ɗora musu nauyin. Ita kuwa wannan taguwar Allah ce duk wanda ya taɓa ta ya taɓa bala'i, amma waɗannan a yanzu ba mu ga bala'i ya taɓa duk wanda ya taɓa su ba, wanda yake nuna akwai bambanci tsakanin su. Sannan dalili na 11 da yake raddi akan wannan shine cewa ita wannan taguwar tana zuwa musu da wani alherin, cewa kamar yadda malaman tafsiri suka yi ittifaki cewa ita za ta sha na yau, gobe kuma sai ta zo musu da nono tana zagawa tana basu. Su kuma waɗannan masu bara menene suke zuwa da shi na alheri da yasa mutane suke amfana da su? Babu shi. Sannan dalili na 12 shine wannan maganar in ka tabbatar da ita to ta saba da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani kuwa baya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin sunnarsa fassara ce ta Alqur'ani. Wannan ayar ba ta magana akan bara da roƙo, don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana bara da roƙo. Ga kaɗan daga cikin dalili, ya tabbata a cikin hadisin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi ibn Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazalu rajulu yas'alu nasa hatta ya'tiya yawmal qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm.
Ya ce mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane face ranar kiyama sai ya tashi babu komi a fuskarsa na tsoka, ƙwarangwal zai tashi da fuskarsa, saboda duk mutuncinsa ya tafi a fuskarsa sakamakon roƙon mutane. Hadisi ya tabbata riwayan Imamu Ahmad daga Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara yarda gare shi, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la yaftahu abdun babal mas'alati illa fataha Allahu lahu babal faqr. Babu wani mutum bawan Allah da zai buɗe ƙofar roƙon mutane da zubar da mutuncinsa face shi kuma sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Don haka wannan abun ƙara talauci yake yi da ƙara ɓata mazaunin wato al'ummanmu na rashin samun ci gaba a fuskan tattalin arziki, saboda wannan roƙo da bara ɗin yana ƙara ruguza tattalin arzikinmu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, hadisin A'id ibn Amr, wanda Imamun Nasa'i ya rawaito, cewa wani ya zo ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ɗauka ya bashi. Yana juyawa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tir da masu roƙon nan, yake cewa wato wannan mutane law ya'lamuna ma fil mas'alati ma masha ahadun ila ahadin fasa'alahu shay'a. Yace inda a ce sun san munin da yake cikin roƙo da bara, ya ce wallahi da wani bai je wajen wani ya kwankwasa gidansa ko ya sallama a gidansa ba yana roƙon ya bashi ba. Don haka wannan abun ya saba da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma ya saba da al'adanmu ta karatun Alƙur'anin da muka gada tun da can. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haddace Qur'ani, ba mu taba jin ya taba bara ya roki wani ba. Sahabbansa sun yi karatu, su ne almajiransa, ba bara suka riƙa yi ba. Dukkan magabata na ƙwarai, dukkan a'imma ɗin nan da ka sani, dukkan su sun haddace Alƙur'ani, amma ba mu taba jin sun yi bara ba. Haka kuma alqurra'ul mashahir, manya-manyan makarantan Qur'ani na duniya da ake sauraron su a cassette ko ake ganin su a video ko kuma suke limanci ko a ɗakin Allah ko a manya-manyan masallatai da muka sani, wane ne a cikin su sai da yi bara? Ashe ana iya haddace Qur'ani kuma haddata yi kyau ba tare da dole sai an yi bara ba. Sannan kuma ga misali na gaba shine a ƙasar mu a yanzu ana da tsare-tsare da yawa na haddar Alƙur'ani irin na tsarin Islamiyya, wanda da yawa yara suna haddace Qur'ani ba dole sai sun yi bara ba. Sannan abu na gaba shine ni da kaina na kai ziyara waɗansu ƙasashe domin in tabbatar wa kaina shin wannan tsari da muke yi a Najeriya kan shin waɗansu ƙasashe ma suna yi, musamman ƙasashen da harkar karatunmu na Ƙur'ani da na fiƙihu duka daga su muka koya, ƙasashen da yawanci addinin Musulunci ma ta hanyar su ya shigo mana, kamar ƙasar Morocco, kamar ƙasar Mauritania, kamar ƙasar Senegal, kamar ƙasar Mali da sauransu. Duk waɗannan ƙasashen na je da kaina, na je na ga yanda mutane suke tsarin karatun Alƙur'ani irin na gargajiya irin namu, amma wallahi ban ga waɗanda suke bara irin namu ba. Suna da makarantunsu na tsangaya, amma a mutunce suke, wanda mutane suke kawo 'ya'yansu sannan su ɗauki nauyin 'ya'yan, sannan hukumomi suna taimakawa malaman su kuma wajen karantar da suke yi da yara. Don haka abin da zan faɗa a ƙarshe shine kira na farko ga iyaye, ku sani cewa haƙƙi ne Allah ya ɗora muku akan 'ya'yanku ku kula da su da abincinsu da karantarwarsu. Ba za ku ɗauke su ku kai su ga malamai kuma ku bar su a hannun malaman, su kuma malaman za su iya da 'ya'yan kansu ne da Allah ya ɗora musu ko kuma 'ya'yanku. Sannan abu na gaba shine kira ga al'umma. Wani daga cikin tsari da na gani a ƙasar Mauritania shine irin waɗannan makarantu, wato unguwa za su haɗu su gina, sannan kuma su sa malamin da almajiran su kawo su daga wurare, amma mutane suna kawo abinci daga cikin gidaje, wanda har na ga mutane 'yan unguwa ma yara 'yan zaune gari banza, waɗannan yara almajirai za su ci abincin da aka kawo daga unguwa har a fito da shi, yara ma 'yan gari suna cin albarkarsa, saboda kowa yana son albarkan waɗannan almajirai, sai ya dafa abinci da kansa ya kawo gidan, banda abincin da ake dafawa, kuma kowa ma in ya dafa nasa sai ya kawo ƙwarya ɗaya biyu ya zo ya sa saboda ya samu albarka na karatun Alƙur'ani. Me yasa mu ba za mu yi haka ba? Sai mu bar waɗannan yaran ba su yi karatun ba kuma su fito waje suna roƙon mutane, ana wulaƙanta su, kuma yana zubar mana da mutunci. Sannan na ƙarshe shine kira ga hukumomi da cewa duk abin da suka yi na neman tsaida wannan abun ba zai gama gamsar da mu ba har sai sun yi abin da zai sa su gama raya wato wannan hali na tsarin karatun Ƙur'ani da muka saba a baya ta hanyar wato taimaka waɗannan malamai. Waɗannan malamai na tsangayoyi da makarantun allo ba su kai yawan malaman firamare ba. In kuka iya ɗaukan nauyin waɗancan, za ku iya ɗaukan nauyin waɗannan. A ba su wani abu na taimako, tunda da yawa waɗansu sukan sa almajiransu su je noma ko su je bara don su ma su taimake su ne, amma kuka ɗauki nauyin su abin zai musu sauƙi. Da yawa daga cikin waɗannan malamai sun sadaukar da al'amuransu na gidajensu saboda su koyar da 'ya'yan mutane karatun Alkur'ani ne kyauta. Allah ya saka musu da alheri, suna da bukatan tallafi, kuma su ma 'yan Najeriya ne da suke da haƙƙi akan kuɗaɗe na jihohi. Don haka dole ne a samu haɗin kai daga iyaye, daga al'umma da kuma daga gwamnati kafin a magance wannan matsalar. Don haka muna goyon bayan ci gaba da tsarin karatun allo, muna goyon bayan ci gaba da tsarin karatun tsangaya, saboda amfanin da suka kawo mana na raya wannan al'umma tamu ta musulmi a wannan yanki, da shi ne tun farko muka gada na karatu, kuma ya zama yana da wato istiklali ta yadda bai dogara ba da gwamnati. Malami zaka ga yana ta wannan abun, baya jiran komi kuma baya jira a biya shi komi. Sannan kuma ya yi tasiri wajen samar da mutane da yawa, manya-manyan malamai na Alkur'ani da fiqihu da hadisi a yanzu a nan ƙasar sun yi karatu ta wannan tsari ne. Sannan kuma bayan haka yana da tasiri wajen ƙarfin kyautata haddar Alkur'ani sama da kowace hanya da aka saba a yanzu. Don haka yana da buƙata a ƙara inganta shi. Matsalar da take ciki kadai ita ce roƙo da bara, amma duk sauran abun ya dace a ci gaba da shi, a inganta shi, amma a kula a cire wannan bara da roƙon da kuma barin yara suna yawo a hanya suna zama wato abin zubar da mutunci gare mu da addininmu da kuma al'ummarmu. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu koya daga cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani da ya kamata daraja za su kawo mana, amma ba a riƙa fassara wannan aya ana fakewa da cewa tana dacewa da yin roƙo da bara ba. Alhali ta yiwu mutum yana faɗar wannan, shi kuma 'ya'yansa za su ci shinkafa da salad su ƙoshi, amma yana cewa 'ya'yan wasu su kuma su ci gaba da yin bara akan titi. Wannan bai dace ba, rashin adalci ne.